Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shiri namu. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana dalilin da ya kawo tarwatsewar jirgin sama wanda ya yi sanadiyyar mutuwar shugaban sojojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Ibrahim Attahiru da wasu sojoji 10 a ranar Juma'a 21 ga watan Mayu 2021. Don Allah jama'a, in dai wannan shiri namu ya muku daɗi, ku danna mana subscribe. Kuma hedkwatar tsaron Najeriya ta sanar da cewa yanayin gari mara kyau ne ya yi sanadin hatsarin jirgin saman COAS Attahiru. To jama'a, kamar yadda hedkwatar tsaron ta sanar, ta ce jirgin ya sauka a filin sauka da tashin jirage na Kaduna sannan ya tarwatse. Duk da Janar Loki ya buƙaci a ci gaba da bincike a kan lamarin, ya buƙaci a ba su goyon baya tare da fahimtar yanayin binciken. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen shirinmu. Ga masu buƙatar ci gaba ko kuma wasu sabbin labarai, sai ku danna mana subscribe ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta cikin wayoyinku.